Abdulsalam ɗin nan kuma haka mutumin Tinubu ne. Ya Tinubu zai manta da shi? Mutumin Tinubu ne. Kano in ta same shi, mu wallahi matsalar mu a Islamiyya ta yanki. Idan Zaura ya samu wani mukami mai tsoka, mun ce alhamdulillah. Kamar yadda duniya ta gani, mun yi shi a mataki na matsayinmu na malaman Islamiyya, ba matsayi na 'yan siyasa ba. Mu ba 'yan siyasa ba ne, ba kuma masu siyasa. Malami ba abin da ya haɗa shi da siyasa. Mun yi shi a mataki na matsayinmu na malaman Islamiyya a jihar Kano, a matsayina kuma na ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar makarantun Islamiyya na jihar Kano. Muka ga ya kamata mu ja hankalin gwamnatin tarayya, mu kuma ba ta shawara. Tunda gwamnati ce da aka kafa ta ko aka yi kamfen ɗinta da sunan musulunci, ana Muslim Muslim ticket. To muke son mu ba ta shawara kuma mu ja hankalinta akan rabon mukamai da muka ga tana yi a jihar Kano na kujerar minista. Ta ɗauko wancan ta ajiye, ta ɗauko wancan ta ajiye. Muka ga ya kamata mu ce mu ba da shawara wa ya kamata a samu a Kano, domin Kano cike take da mutane muhimmai masu amfani. To a daina ɗebo mutanen da a wancan bai da amfani, an yadda shi an ɗauko wancan. To mu a matsayinmu na malamai masu koyar da ilimin addini kuma da mazauna a cikin garin nan, mun san mutane masu amfani da marasa amfani. Mu gaya wa gwamnati tarayya, musamman mai girma shugaban ƙasa Tinubu, cewa muna da mutane muhimmai a ɓangaren mu wanda sun taimaki Islamiyya, makarantun Islamiyya sun taimake su, sun taimaki masallatai, suna kan taimakon masallatai, makabartu, al'umma in general suna taimakon su. Irin waɗannan ya kamata a ɗauka a bawa muƙami wanda za su ci gaba da taimakawa musulunci da taimakawa al'umma da raya musulunci da raya al'umma. Wannan shine jan hankalin da muka yi a cikin wannan bidiyo, ba da sunan siyasa ba, da sunan wanda ya taimake ka, wanda yake kishinka, kai kishinsa, ka kuma gaya za ka yi ka taimake shi kai ma. Duk wannan bayanin da muka yi ba akan kowa muka yi bayani ba, akan mai girma Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Yana cikin mutane muhimmai a cikin wannan gari namu na Kano, yana cikin mutane masu amfani. Abin da zan faɗa ɗin nan, duk garin nan Kano ba wanda zai musamu, ba wanda zai kalubalance ni akan wannan taimakon da yake wa islamiyoyi. Duk buƙatar da ta zo gabansa ta islamiyya, wallahi sai an bige ta. Ko masallaci sai an yi wannan buƙatar. Makabartu babu sai ya siya. Marasa lafiya individual a zo a ce ga mara lafiya, a kawo gaban Zaura sai ya masa. A ba shi da gwamnati, a ba shi da mukami da aljihunsa. To wanda yake raya mu, yake raya makarantunmu, mun ga gwamnati tana laliban wa za ta ɗauko, sai mu fito mu ce gawa ne ya cancanta a zo a yi, a zo a taimake shi. Kuma mutumin nan ya yi takara, ya kashe kuɗi, gwamnati ta sani, ya taimaki gwamnatin jihar Kano ma, domin ya saiwa gwamnatin jihar Kano mota ta kashe gobara ta zamani mai tsada. Mai girma Kadimul Islama ya san wannan, ya san mahimmancinsa. Shi kansa ya kamata mu kira akan mai girma Kadimul Islama, shugaban jam'iyya na ƙasa, Allah ya riƙa maka. Ga AA Zaura, AA Zaura naka ne, ka san hidimar da ya yi, yana hidimta wa musulunci. Sunanka Kadimul Islama, mai girma gwamna, sunanka Kadimul Islama. Tinubu an ce Muslim Muslim ticket, ga kuma AA Zaura mai taimakon addinin Allah, mai taimakon makarantun Islamiyya. Wallahi iyayenmu akan mai girma Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura za mu yi mai ta addu'a akan Allah ya bashi muƙami, gwamnatin tarayya ta bashi muƙami mai tsoka wanda zai zo ya kalli makarantunmu ya gyara mana su, domin yau ba mu da kamar sa a jihar Kano harkar Islamiyya ba mu da kamar sa. Muna faɗa, muna ƙara faɗa. Saboda haka wannan shine jan hankalinmu da muke yi ga gwamnatin tarayya, ta daina lalibe, ta zo ta samu mutane masu amfani irin su Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, masu mahimmanci, masu taimako da jikinsu da aljihunsu, a raya su don su raya na ƙasa da su.
Wannan shine abin da muka faɗa a cikin wannan bidiyo da ya trending a cikin wannan gari namu da wannan area tamu. Wannan shine a taƙaice saƙon da nake tutturawa da yawun makarantun Islamiyya da yawun malaman Islamiyya. Amma mutane ku sani ba siyasa muke ba. Wanda zai mana adalci zai ce eh, Zaura a harkar Islamiyya ba baya ba ne. To ya kamata mu ma mu kishinsa, ya kamata mu ma mu magana a kansa, mu nuna wa gwamnati shi in ta manta da shi, musamman mai girma tsohon gwamna Kadimul Islama ga AA Zaura, a taimake shi, an san yayi hidima. Wannan shine kiran mu ga.
Wani kira za ka yi ga su waɗanda suke da dama yanzu a hannunsu domin su waiwayi makarantun Islamiyya?
To ai shine wannan masu dama a hannu, babu wanda ya huce Khadimul Islama a nan Kano dai, babu wanda ya wuce shi. Mun san kai ma irin aikin da kai wa musulunci, mai girma Khadimul Islam, mun san irin ƙoƙarin da kai da irin yadda ka gina masallatai masu yawa, mun sani. To ga Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, kuma kai ma mai girma Khadimul Islam ka san ƙoƙarinsa, ka san aikinsa, kuma ka san yadda yake taimakawa makarantunmu. Shine muke kira, muke jan hankali a daina lalibe wa za a ba wa mukami, wa za a ba mukami a Kano, a nemo masu amfani irin su Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Abdulsalam ɗin nan kuma haka mutumin Tinubu ne, ya Tinubu zai manta da shi? Mutumin Tinubu ne. Saboda haka Kano in ta same shi, mu wallahi matsalar mu a Islamiyya ta yanki. Idan Zaura ya samu wani mukami mai tsoka, mun ce alhamdulillah. Mu malaman Islamiyya, makarantunmu na Islamiyya, to alhamdulillah mun san matsalar mu kaso 70 ta ƙare. Wannan shine kira da muke.